بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من مضغة مخلقة وغير مخلقة لنبين لكم ونقر في الأرحام ما نشاء.
Mun ji shi.
ونقر في الأرحام ما نشاء إلى أجل مسمى ثم نخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم من بعد علم شيئا.
Saboda me?
وترى الأرض هامدة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت.
Na'am.
وأنبتت من كل زوج بهيج.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومنا 7 ga watan Ramadan. Mun san muna karatu a cikin suratul Hajji. Kuma kafin mu ci gaba, yana da kyau akwai shugabanninmu na Najeriya waɗanda suka rasu da waɗanda suke raye da kuma abokanan arziki da kuma malumanmu da suka rasu da kuma malumanmu wanda suke jagorori ne a cikin ƙasa Najeriya. Kar mu manta da su, mu yi musu addu'a Allah ya ƙara musu wato lafiya da kuma ƙarfin aikin da suke yi, Allah ya ƙara taimakonsu. Kuma muna roƙon Ubangiji Allah ya musu albarka. Ban ji kun ce amin ba, kuna bakin ciki da malama. To kamar waɗannan daga ciki akwai wanda suka rasu, akwai Abubakar Tafawa Balewa. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Mu dinga tunawa da waɗanda suka gabata, wato sun tafi, mu ma za mu zo. In kai ma wani addu'a, kai ma Allah zai kawo wanda za su yi maka addu'a. In kai ma waɗansu rowan addu'a, ba za ka rage su da komai ba, kai ma zai kawo waɗanda za su maka rowan addu'a. Saboda haka na biyu akwai General Murtala Ramat Muhammad, wato ɗan Kano ne. Wannan Tafawa Balewa ɗan Bauchi ne. Shi Murtala Ramat Muhammad wato ɗan Kano ne. Allah ya ji kansa, ya gafarta mishi, ya rahamce shi. Na biyu, na uku akwai Shehu Shagari, shi ma shugaban ƙasa ne, tsohon shugaban ƙasa na Najeriya. Shehu Shagari ɗan Sokoto ne. Kun gane? Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Na uku, na huɗu akwai Janar Sani Abacha. Ai kowa ya san shi ko? Za ku dinga ganin hoton shi ma da abin nan tazarce. Kun gane? To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Duk waɗannan da muke irga muku ba sun yi aiki, sun yi ma addini aiki, kuma musulmai ne. Kada mu manta da su. Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta mishi. Sannan na biyar akwai Alhaji Umaru Yar'adua. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamce shi. Akwai Ahmadu Bello A Sardauna kuma kun san shi, kuna ganin hoton shi da rawani ko? To Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi. Waɗannan duka late, wato wanda suka riga mu gidan gaskiya ne kafin mu ma mu zo. To daga ciki kuma yanzu har yanzu akwai shugabanni wanda suke raye, suna nan da numfashi, su ma sun yi ma Najeriya aiki. A Ibrahim Badamasi Babangida, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Abdulsalam Abubakar, shi ma tsohon shugaban ƙasa ne, Allah ya mishi albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Muhammadu Buhari, ai shi ya sauka kwanan nan ne ko? Shi ma yana raye, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Bola Ahmed Tinubu, wanda shine shugaban ƙasar Najeriya a yanzu, Allah ya mishi albarka, ya sa ya gama da duniya lafiya. Allah ya sa hannu a cikin mulkinsa, wato ya taya shi wannan mulki, talakawa su ji daɗi. Sai wato daga ciki kuma akwai waɗanda muke tare da su a cikin birnin Jos. Daga ciki akwai Honorable Muhammad Adam Goni, wanda kuke mishi lakabi da ɗan London. Ai kun san yana zuwa nan wajen karatu ko? To Allah ya ma rayuwarsa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Alhaji Sadiq Plaza, kun ga ko wannan abun magana shine ya saya da waɗansu abubuwa, sukan zo wannan wuri da fankoki masu blade na iron blade, shi ya kawo wannan. Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Jingir a Mai Wada da ƙanin shi ɗan Yusuf, waɗannan su ma masu ƙoƙari ne, kuma sun taɓa kawo mana buhun ƙur'ani. Buhu ba katon ba, buhu. Kaji da nan da baki na hadda wani gunna buhu. Kuna bakin ciki da su? To Allah ya musu arziki, Allah ya ƙara ma rayuwarsu albarka, ya ji kan mahaifiyarsu Hajiya da kuma mahaifinsu Alhaji, Allah ya ji kan shi. Daga ciki akwai har yanzu akwai Abdullahi Yusuf Oga Perfect da mai gidan shi General Burte. Allah ya sa ma rayuwarsu albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya, Allah ya sa ya yi kyakkyawan ƙarshe. Ai ku kwanan nan ma ba kun ci buhun masaransa 5 ba aka kawo aka raba muku? To kun ba ku ce amin da gunna ba ma yaya? Ku yi musu addu'a domin ku samu albarka. Sa'annan akwai Honorable Ibrahim Baba Hassan, wato shine wanda ake mishi lakabi da Babs. Allah ya sa rayuwarsa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Honorable Bashir Lawan Datti, wannan shi Commissioner of Sports, shi yana nan, shi ma Allah ya sa mishi, matashi ne, Allah ya sa mishi albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Honorable Adamu Aliyu, shi ma kun san shi, Allah ya mishi albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Honorable Garba Mai Akwala, shi ma wannan kun san shi, matashi ne, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ma rayuwarsa albarka. Duka waɗannan suna zuwa wannan waje, kun san su. Sa'annan daga ciki yanzu akwai waɗanda suka riga mu kuma gidan gaskiya. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya wato shine manya-manyan malamanmu na ƙasa, manya-manyan malamanmu na ƙasa Najeriya. Daga ciki akwai Sheikh Abubakar Mahmud Gumi marigayi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamce shi. Za ku ji ana sa karatun shi a gidan rediyon Kaduna, ba kuna ji ba? Eh, ba za ku ji akwai mai jan bakinsa. Kun dai gane ko? Arama ya ce ya iya mamuriyan mai jan bakin. To Allah ya ma rayuwarsa albarka. Kun ga Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Kun ga duka albarkacin iliminsa muke ci. Sa'an nan akwai Sheikh Ismaila Idris Ibn Zakariya. Kun san gidan shi, kun san shi, kuma muna tare da yaransa wajen karatu a wannan waje. Allah ya gafarta mishi, ya rahamce shi. Kun ga inda suka tallata addini.
Sa'an nan akwai Sheikh Ibrahim Bawa mai shinkafa, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Akwai yaransa su ma suna zuwa a nan wannan wajen karatun, duka suna zuwa. Sa'an nan akwai Dr. Alhassan Sa'id Jos, ai kun san shi ko? Ya sha zuwa nan, in yana raye kowane azumi sai ya zo nan, kowane azumi, ai kun sani yana zuwa nan ko? To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya ramce shi. Yana daga cikin wanda suka daɗa shajja'a mu a wajen wannan karatu.
Sheikh Adam.
Akwai marigayi Sheikh Jafar Mahmud Adam, shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Ai kuna jin karatunsa a cikin rediyo ko? Kuma ‘yarsa ta ziyarce wannan makaranta, ba kun sani ba? Zainab Jafar, ai kun santa? Yawwa, to Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Akwai Sheikh Adamu Mai Shafi, matarsa tana zuwa kowane shekara wajen wannan karatu, kun sani ko? To Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamce shi, ya sa ma zuri'arsa albarka. Daga ciki akwai Sheikh Awal Albani Zaria. Sheikh Awal Albani Zaria, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Ai kun san shi, malamin hadisi ne, kwai zuba ilimi. Allah ya gafarta mishi, ya rahamce shi. Akwai Sheikh Abubakar Giro Argungun, wannan ai bai daɗe ma da rasuwa ba, kun san shi ko? Yawwa, saboda haka Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi. Mu dinga addu'a, saboda wannan shine abin da zamu yi ma waɗanda suka riga mu, ba kuɗi zamu ba su ba, shine abin da zamu yi musu. Sai Sheikh Abubakar Imam Akara, kada mu manta da shi, Allah ya ji kanshi, Allah ya gafarta mishi, Allah ya rahamce shi, Allah ya ɗayyaba wato zuri'arsa. Sai akwai yanzu wanda za mu irga kuma wanda suke raye. Daga ciki akwai Professor Sani Rijiyar Lemu, Professor ne, ai kun san shi ko? Mutumin kirki, babban malami ne na duniya. Kuma ni ya shajja'a ni, ya ce mini in ci gaba da karatu da awa, ana bin mutane da hikima, a kira mutane akan Alkur'ani da Sunna. Muna magana da shi, saboda haka babban malami ne kuma bai da girman kai. Wato gashi malami ne, ba kai saka zo kusa da shi ba, amma bai da girman kai. In ka zo kusa da shi ba wani abu bane, zaka ga ya rungume ka, ya yi helin ɗinka, ya yi murna, ya shajja ka, ya ƙarfafa ka. Babban malami ne fa, in yana zuba hadisi sai ka rikice ma, tsaban ilimi kawai. In ba ka yi karatu ba, aka kira waɗansu hadisai ma ba za ka san su ba. To Allah ya sa mishi albarka, ya ƙara mishi albarka, ya sa ya gama da duniya lafiya. Sai kuma akwai Sheikh Yusuf Sambo Rigachikun, ai kun san shi ko? A wajen shi na fara jin hadisin maganan tafiya wuta. Manzon Allah ya ga mata a wuta, ya ga Allah kai wata mai gashi ga dogon baki, wuta na fita ta bakinta, ana tattalla mata mari, an mata suran alade, suran jaki. A wajen shi na ji wannan, na fara jin wannan hadisin. Akwai Sheikh Sani Yahaya, babanmu a cikin wannan jiha, jihar Plateau. Allah maɗaukakin sarki ya sa ma rayuwarsa albarka, ya sa ya gama da duniya lafiya. Kun ga mukan je gwajin shi ya yi mana nasiya, ya ƙarfafa mu, ya ce to ku ci gaba da wannan da'awa, ku ci gaba da wannan. Mukan je mu ziyarce shi lokaci lokaci, shi ma malami ne wanda bayi da girman kai. Akwai Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, baban matasa. Wannan babban malami ne, malami ne, malami ne mai wa'azi ƙwarai da gaske, kuma yana son mu, yana ƙarfafa mu, ya ce ina jin karatunku, ku yi kaza, ku yi kaza. Wannan muna godiya, Allah maɗaukakin sarki ya sa rayuwarsa albarka. Akwai Sheikh Nasiru Abdulmuhyi, wannan shi ma kun san shi, babban malami ne. Su ne wanda suke da'awa, suke tsare mana waɗannan ayyuka, muka zo muka samu kuma muke ci gaba daga nan. Babban malaminmu Dr. Sheikh Abdullahi Bala Lau shine shugaban ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna Allah na ƙasa. Allah ya ma rayuwarsa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Shi ma malami ne mai sauƙi, ga kuɗi, ga addini, ga ilimi duka, kuma ga boko, ga arabiya, kuma yana da sauƙin kai.
Wato in kana nesa, in ka zo kusa da shi za ka gan shi yana da sauƙin kai, wato very gentle. Allah madaukakin sarki ya sa ma rayuwarsa albarka, ya sa ma ya ƙara. Har yanzu akwai sakatare Janar na ƙasa, Dr.
Janar.
Kabiru Haruna Gombe, kun san shi. Allah madaukakin sarki ya sa albarka ma rayuwarsa, ya gama da duniya lafiya. A'a, ba ku ce amin ba? Yawwa. To daga nan har yanzu dai akwai Dr.
Sheikh Dr. Ibrahim Jalo.
Ko Professor Ibrahim Jalo Jalingo, kun san shi ko?
Jalo.
Malami ne shi ma, ya zo mana nan wannan makarantar, ya zo ya ziyarce mu. Allah ya sa ma rayuwarsa albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Prof Mansur Sokoto, kun gane shi ko?
Sokoto.
Malami ne mai ilimi sosai, akwai ilimi. Yaron sama yana da ilimi sosai. Malam Buhari ya taba kawo yaron, amma ina ga tun muna wancan waje. Malam Buhari, wannan Sheikh Bukhari Albayani, yaronsa ya yi karatu a nan makaranta Albayani, wato Albayan, kuma yakan zo ya ziyarce mu yaron. To shi wannan prof din, wato shi ma mai sauƙin hali ne, yana da kirki kuma yana zuba ilimi. Galibi in ka ga almajiransa duk sun zama manya a ƙasa, a duniya.
Dr. Jabir Sani.
Sai Dr.
Dr. Jabir.
Jabir Sani Mai Hula, shi ma kwamishina ne a jihar Sokoto.
Sani Mai Hula.
Allah ya ma rayuwarsa albarka. Kun ga ya ziyarce mu nan, ai kun san ya ziyarce mu nan ko? Eh, saboda haka Allah ya masa albarka. Sai Sheikh Dr.
Abdul Wahab.
Abdul Wahab Abdullah, shi a Imamul Ahlus Sunna wal Jama'a, mun ziyarce shi. Ai kun san dattijo malamin nan, mun ziyarce shi, ya mana addu'a, ya ƙarfafa mu. Shi ma Allah ya ma rayuwarsa albarka. A'a, Allah ya ma rayuwarsa albarka, Allah ya tsare shi, Allah ya kare shi, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Sai Sheikh Abdullahi Gadon Kaya, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Doktor ne shi ma, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Har yanzu dai akwai babban malami na ƙasa, malaminmu Sheikh Dahiru Usman Bauchi, Allah ya ma rayuwarsa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Zuri'arsa Allah ya ɗayyaba zuri'arsa. Akwai Sheikh Lawan Adam, shi ma Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe gaba ɗaya. Akwai Sheikh Abubakar Bafulatani, ya rasu, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta mishi.
Bafulatani.
Sheikh Abubakar Bafulatani malami ne kuma very gentle, ba ruwansa. Wato Allah ya ma rayuwarsa albarka, Allah ya sa ya gama da, Allah ya ji kansa, ya rahamce shi, ya sanya ya huta.
Sheikh Harisu Jos.
Sai Sheikh Harisu Uban Marayu, ai kun san shi ma babban malami ne wanda yake ƙoƙari wajen kulawa da marayu, saboda manzon Allah ya ce shi makarantar marayu ma yake da shi. Na taba zuwa na musu wa'azi, ba ma ɗaya ba, wanda ya taimaki maraya wanda bai da baba, bai da wando, bai da takalmi, bai da wurin kwana, ba mai biya mishi kuɗin makaranta, ba mai biya mishi kuɗin NECO, kuɗin WAEC, kuɗin JAMB, yana zaune, wanda ya biya masa ai ba ƙaramin mutum ne a wajen shi ba. To shi makarantar ma ya ɗauka gaba ɗaya, da lafiyansu da cinsu da shansu. Allah ya sa ma rayuwarsa albarka. Sai Sheikh Sharif Falaki, Allah ya sa masa albarka. Muna mutunci da shi ƙwarai da gaske, kuma akwai girmama juna sosai. Akwai waɗanda ba mu ambace su ba, araramomin Najeriya da aramomin Afirka da aramomin ƙasa, sauran kuma wato abun nan na ƙasa, na ƙasarmu Najeriya. Daga ciki Akwai Dr.
Dr. Nazifi Yunus.
Nazifi Yunus.
Malami ne.
A malami ne, babban malami, da shauran malamai, da Imam Alhaji Ibzar. Kun ga yana zuwa nan, yana ziyartar nan. Allah ya ma rayuwarsa albarka, Allah ya ma kamfanonin shi albarka, da shauran mutanen da ban ambace su ba su yi haƙuri.
Sai tunda ba wai mun kare addu'an ba, su ma Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai waɗanda ya kamata kuma wato ƙasa, saboda ƙasa muna da jihohi 36 da Abuja, duka gwamnoninmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Allah ya zaunar da bana ji jihohinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Gwamnoninmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Sanatocinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. 'Yan majalisunmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Camominmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Camominmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Kansilolinmu na Najeriya Allah ya musu albarka. Har yanzu dai kada mu manta wanda wato shugaban tsaro a Nuhu Ribadu da mai gida Shehu Buba, ai kun san yana zuwa nan sanata, ba yana zuwa ba, kuma ya gaya mana cewa zai ziyarce ku kuma har yanzu kuma. To don haka kada mu manta da shi, kusa kusa da mu yake, muna iya yin magana da shi ko da yaushe. To yanzu za mu manta da shi addu'a ko mu tsallake shi? Mu yi addu'a? To ku ɗaga hannu. Ai kun ci salalansa. Allah ya sa mashi albarka, ya sa ya gama da duniya lafiya. Shehu Buba Allah ya sa ya kyakkyawan ƙarshe, ya sa ma 'ya'yan shi albarka, ya sa ma matan shi albarka, ya sa ma zuriyansa albarka. Nuhu Ribadu aminin shi ne, kuma wannan wato mutanen kirki ne. Allah ya mishi albarka. Nuhu Ribadu Allah ya sa ya gama da duniya lafiya, ya gama wannan tenonsa lafiya. Allah ya zo mana da wannan Najeriya lafiya. Sai waye kuma? Sai sojoji. Shugaban sojojin Najeriya Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Shugaban 'yan sandan Najeriya Allah ya sa a gama da duniya lafiya da mukarrabansa. Shugaban DSS na Najeriya Allah ya sa a gama da duniya lafiya da mukarrabansa. Shugaban Custom Service Allah ya sa a gama da duniya lafiya da mukarrabansa. Saboda akwai custom mutane mu dewa a ciki. Sa'annan akwai kuma drugs, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Sa'annan da ainihin
Immigration.
Immigration da shugabanninsu da ƙananan gaba ɗaya Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Arma Road Safety sun kama shi. Ya ce a sa su. Allah ya sa ma Road Safety albarka. Da VIO, don Allah ku daina kama arama. Da VIO Allah ya sa ku gama da duniya lafiya. Da Civil Defense Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Da ma'aikatan gwamnati Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Ma'aikatan asibiti Allah ya sa a gama da duniya lafiya. 'Yan kasuwanmu Allah ya musu albarka. Masu hatsi Allah ya musu albarka. Masu noma Allah ya musu albarka. Masu kiwo Allah ya musu albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Alhaji Ahmadu Kamaru an rama ya tuna mini, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya sa a yi kyakkyawan ƙarshe. Da dukkan mutanen Afirka Allah ya muku albarka. Da mutanen Europe Allah ya muku albarka. Followers Allah ya muku albarka. Masu sauraro Allah ya muku albarka. Masu jinmu Allah ya muku albarka. Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. Wanda iyayensu suka rasu Allah ya gafarta musu. Wanda iyayensu suke raye Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Allah ya ba su iko yi ma mata, Allah ya ba su iko yi ma mazajensu biyayya. ‘Ya'ya Allah ya ba ku iko yi ma wato iyayenku biyayya. Ma ɗaliban ilimi Allah ya ba ma iya wato ikon yi ma malamanku biyayya. Allah ya sa ma iliminku albarka. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Pharmacology, gynecology, orthopedic, duka waɗannan Allah ya muku albarka. Sai dai
Ga waɗansu suna roƙon addu'a. Wannan ta ce, malam, muna so a sa mu ma a cikin addu'a, yaro na ya tafi rubuta jarrabawa na Navy, muna so Allah ya sa ya samu.
To Allah ya sa ya samu wannan, kuma ya sa zai amfane shi duniya da lahira. Duka iyayenmu mata tsoffi da muke tare da su Allah ya biya musu bukatunsu na alkhairi.
Da iyayenmu wanda ba su zo ba, ba su da ƙarfin lafiya, Allah ya ƙara musu lafiya. Akwai jatuman Abdullahi ɗan China, kun ga wajen zamanta can, kullum da ita ake tafsiri, sama da shekara 10 ana tafsiri da ita, ba ta da lafiya, Allah ya ƙara mata lafiya. Ban ji kun ce amin ba. Allah ya ƙara mata lafiya. Allah ya ƙara mata lafiya. Ya sa ma ɗanta albarka, ya sa ma 'ya'yanta albarka, kuma ya sa muku albarka, ya sa ma 'ya'yanku albarka, kuma ya sa muku, ya ba ku lafiya, ya ƙara muku lafiya.
Akwai baba makwabcinmu nan baya, yana kwance bayi da lafiya.
Baba makwabcinmu nan shi ma baba tsohon soja ko? Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa lafiya, ya sa ya zama kafara gare shi. Arama Musa Indin, Allah ya masa albarka. Honorable Arama Musa, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Arama Ismaila, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Lawan Nomo cameraman, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Abdullahi ɗan Doya, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Sheikh Bukhari Albayani, Allah ya masa albarka, Allah albarkaci zuri'arsa. Sa'annan Baba Hassan Baba mai ɗaukan hoto mai motsi, ba mai ɗauke-ɗauken kuɗi ba, mai ɗaukan hoto mai motsi, mai ɗauke-ɗauken hoto, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Hamza edito, duk wannan editing karatu da ake yi, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Sa'annan akwai Rabiu Ɗangata, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Safiyanu injiniya, Allah ya sa masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Akwai Faisal Muktar ya Musa, Allah ya shine mai kula da wuta, Allah ya masa albarka, Allah ya sa ya gama da duniya lafiya. Wutan ne ba, wutan ne ba, to Allah ya muku albarka. Mun ji labari an cire muku subsidy, to Allah ya muku albarka. Abu Bassam, Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Abdullahi ɗan agaji, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai Sarkin Kurame mai fassara, Allah ya maka albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Akwai ga mutane mu da yawa a nan wanda ba zan yawa, akwai 'yan agaji da na ƙasa da na Najeriya da na Afirka, mata da nisa'u sunna, duka Allah ya muku albarka. Duk masu taimakon addini Allah ya taimake su, da wanda na sani da wanda ban sani ba, Allah ya taimake ku, Allah ya muku albarka. Sauran maluman Najeriya da ban ambaci sunansu ba, wato al'umman musulman Najeriya da al'umman musulman duniya duka, babban buƙata Allah ya haɗa mu cikin aljanna Firdausi, Allah ya haɗa mu cikin aljannatun na'im. 'Yan mata ba mu sa ku ba, Allah ya ba ku mazaje masu albarka, Allah ya ba ku mazaje masu albarka, Allah ya ba ku mazaje masu cefanen cikin pepe cowtail, Allah ya ba ku mazaje ministoci, gwamnoni, Allah ya ba ku mazaje arammomi, Allah ya ba ku mazaje arammomi. Allah wai aramma ya ce akwai zawarawa, zawarawa kuma Allah ya ba ku mazaje masu albarka. Mazajen ku da kuka rabu da su, in na kome ne Allah sa ku koma, wanda kuma suka rasu Allah ya ji kansu ya gafarta musu. Iyayenmu da taɓai Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Visitors duka Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. To da Labour da kuma masu kula da nan wurin don karatu ya tafi, da Inno Bailey da DSS da CID, duka muna muku albarka, Allah ya muku albarka, Allah ya sa a gama da duniya lafiya. Duka wanda suke kula da waɗannan karatu a yi haƙuri, saura kuma za mu lissafa a cikin karatu kai tsaye. Sai ka ce me?
Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab.
To shine wannan yana daga cikin ya ayyuhan nasu, yana daga cikin wato na 19 a cikin ya ayyuhan nasu, guda 20 ne a cikin Alƙur'ani. To wannan yana daga cikin ya ayyuhan nasu a cikin wannan sura, shine na biyu. Kun gane ko?
Shine na biyu, ya ayyuhan nasu guda 10, guda 20. To yanzu mun samu ya ayyuhan nasu guda biyu. Kun gane? Wannan shine na biyu. Wannan Allah yana cewa ya ayyuhan nas, wato ya ku mutane. Wannan ya kira kowane irin mutum ya shiga cikin wannan, da musulmi da ba musulmi ba, da kowane iri, har pagan. Allah yana cewa ya ayyuhan nasu, wato ya ku mutane, in kuntum fi raibin min alba'asi, wato in kun kasance kuna shakka min alba'asi, cewa in kun mutu ba za a tada ku ba, to fa inna khalaqnakum, to yaya aka halicce ku? Min turabin, babanku Annabi Adam an halicce shi daga turbaya, sa'annan zuriyarsa min nutfa, wato daga maniyi. Ko maniyin nan zai je kwana 40, kamar inda wannan Safiyan ya yi bayani, ya ce shi a ruwayarsa ya ce daga 45 za a turo mala'ika, zai zo zai tambaye wannan maniyin, kai ɗan aljanna ne ko ɗan wuta, kai namiji ne ko kai na mace? Ku ga fa tun daga kwana 45, kaga bai shiga jan jini ba, bai shiga gudan tsoka ba. Shi a bayaninsa a ruwayan ne ya ce kwana 45 za a zo a tambaye maniyi. A wancan hadisi na hadisin kuma Zaidu, shi kuma ya ce a'a, za a tambaya lokacin da aka je 40 40 uku, shine wata 4, shine za a tambaye mala'ika, zai zo ya tambaye yaron, zai tambaye wannan halittan cewa kai namiji ne ko na mace, dan wuta ne ko dan aljanna, nawa arzikinka, a ina za ka mutu? Wannan zai tambaya. Kun gane ko? Sa'an nan hadisin imamun Naumi na Arba'una Hadis, Abdullahi Mas'ud ya ce a'a, za a yi fayi umaru bi arba'i kalimati, sai in za a tambaye shi wato da kalmomi, wato za a umarce shi da kalmomi guda huɗu kenan. Shi kuma yana nan a 40 40 40 so uku, wata 4 kenan. Shine likitoci, kaga bai ci karo da maganar binciken likitoci ba. Likitoci suka ce ba a iya ganewa sai ya je sati 18 ko sati, ga wanda suke da kayan kimiyya, to a sati 18 suke gane wannan yaron na mace ko namiji. Kun gane? Amma idan ba kayan kimiyya sosai, sai ya je sati 22. Ina fata an gane, ake ganewa. A wani ma ko in an gane, in ba a tsawaita bincike ba, in an ce namiji, in ba an tsawaita ba, sai a zo a gani kuma na mace ne. Kun gane? Saboda yaro yana dunkule ya tare. Saboda in ka kalla za ka gani wannan da kuke gani nip din, nip dan digan, wato nono nan da kuke gani lokacin da yaro yake ƙarami a ciki, da na mace da namiji duka ɗaya ne. Sai in ya girma ne a ce wannan sidir, wannan kuma a ce sadari. Kun gane ko? A ware shi, a tantance shi, a raba shi, amma duka iri ɗaya ne. To malamai suka ce sai ya je sati 22. Malamai wannan scientist su kuma abinda likitoci suka ce 22 ko sati 18 sannan a gane. To bayan ya je wannan, yana cikin wannan gudan jini, yana cikin wannan gudan jini. To sai malamai sai suka tattauna, idan an saki mata tana da ciki, fiƙiu kenan, idan an saki mata tana da ciki, yaushe ne iddanta? Duk matan da aka sake ta tana da ciki, sai ta haihu abin da yake cikin cikinta. Idan mata tana da ciki wata ɗaya, an gane tana da ciki, to za ta zauna zaman shi sa a dokan musulunci laifi ne a saki mata tana da ciki, saboda zaman da za ta yi, in an sake ta tana da cikin wata 2, to kaga za ta je ta zauna kafin a al'ada ana aihuwan yaro, mata tana iya aihuwa wata 6. Addinin musulunci ya ce in matanka ta aihu wata 6, kar ku mata sharri, ku ce ta zo da cikin shege, kar ku yi haka nan. Sai dai idan yaron ya yi kama da ɗan makwabcinka, to wannan shine kuma za a fara ta baba. Amma in dai babu wannan, don matanka ta aihu wata 6, to ɗanka ne, aure ya baka. Ina fata an gane. Abu na biyu suka ce idan mata tana da ciki, idan an sake ta, laifin da ya sa ba a sakan mata tana da ciki ba ta yi wanka ta yi tsarki ba, da wannan ne Abdullahi dan Umar ya saki matarsa tun ba ta yi wankan haila ta ɗauke ba. A dokar musulunci in zaka saki mata sai ta yi wanka Period hailanta, ta yi wanka, ta yi tsarki, ta yi sallah tsab, to in za ka sake ta sai ka ce to na sake ki saki ɗaya. Idan ka sake ta a bayan wannan, sunan sakin sakin bidi'a ne. Don Abdullahi dan Umar da ya saki matansa, sai a gaban manzon Allah sai a Sayyidina Umar ya ce wannan yaron, kai da baka san inda zaka saki mata ba, ka saki mata tana cikin jinin, bata gama jini ba, ka sake ta. Sayyidina Umar ya masa fada, saboda su magabata ba sa barin 'ya'yansu da laifi. Sayyidina Abubakar ɗan shi ya auri wata mata kyakkyawa, lattin sallah kawai yake zuwa yi. Sayyidina Abubakar ya ce mishi saki matan nan, in ba ka ba za ta hallakar da kai. Yana son ta, ya sake ta. Da tarihin nake da zan faɗa muku har kyauta da ya dinga bata yaron, kuma ta zauna bata yi aure ba. Shi ma ya ce na tuba, ya ci gaba da zuwa sallah in time, bai sake African time a sallah ba, bai sake carry over ba, bai sake hada sallah da sallah ba. Sai ya roƙi manzon Allah, ya ce manzon Allah ka roƙa min babana na gyara. Sai manzon Allah ya ce to ya gyara, ka bashi umarni ya mai da ita. Sai ya ce to na baka umarni ka mai da matan, sai ka ya mayar. Kuna ji ko? Fiƙiu za mu ɗauka a nan, ko ajiye za mu ɗauka. In an tambaye ka ina uba ya ba da izini ɗa ya saki matarsa, sai ka ce ga hadisin Umar, a hadisin Saidina Abubakar. In an tambaye ka a tarihi ina ne wani annabi ya ba da umarni a saki mata, sai ka ce ga Annabi Ibrahim. Kun gane ko? Ibnu Kasir ya kawo shi a tarihi, ya kawo shi a cikin Albidaya. Ya ce a Saidina wato Annabi Ibrahim ya ce ka canja wannan ƙofa. Sai ya ce babana ne, na gane ya ce in sake ki, halinki ba kyau, baki da sirri. Wannan ita kuma akan rashin sirri kenan. Mata ku zama kuna riƙe bakin ku, kuna ma mazajen ku sirri. Kar ki ga mai gidanki ya shigo da kuɗi, ko kin ga kuɗin da ya shigo da su kwanta kina zazzara ido. Ba haka. Duk abin da mijinki ya kuka yi da shi na sirri naku pertaining love, kar ki fito ki gaya ma mutane. Nana Aisha ita hadisinta ta faɗa ma mutane domin mata su koya. Ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisin mutanen Ethiopia, mutanen Habasha sun zo ran sallah suna wasa, na ɗora haɓana a gefen kafaɗan shi, ya ce kallo ya ishe ki? Na ce kallo bai ishe ni ba. Ta ce tun kallo ɗaya ma da na ga suke wasa da takobi da mashi na gamsu, amma ina so in nuna ma matan duniya su dinga wasa da mazajensu. Kar ki zauna kullum ki tsumbara baki wai ita wai kai namiji ai ba dan goyo ba ne, ba a sake masa fiska, haɗa fiska ake a murtuke. In mijinki ya zace haba haba talatu wa haba TLT baby ma ma ma, sai ki haka. Ni fa ba na son irin wannan wasan. To kin kumbura baki, kalli hoton ki a madubi, in kin kumbura baki ya zaki muni zaki. Ana so ki amfani dressing mirror, ki dinga kallo, ki dan wani, ki wani, ki dan duba left, ki dan duba right, ki dan yi wani busy body, ki dan wani action, ki dan wani kashe ido, ki limshe, ki yi full, ki yi dim, ki dan duba ya zaki dan kashe ma mijinki. A kususiyar manzon Allah shi ba a yadda ya kashe ido ba, amma al'ummarsa an yadda su su yi ma mazajensu, mata su yi ma mazajensu sigina, amma ba a yadda ki ma mijin wani sigina ba, laifi ne. Amma an yadda ki kashe ma mijinki ido, shi ma an yadda ya miki sigina. Ina fata an gane. Amma manzon Allah shi doka ususiya ne, ba a yadda ya yi ba, amma an yadda ya haka da kansa, ko ya kada kai haka. Kun gane? Da Annabi Ibrahim da Hajar ta ce mishi to yanzu ka bar mu a wannan Makka ɗin nan wajen Safa da Marwan nan, gashi ba kowa, mu da ni da Ismaila ka bar mu, ko dai ka bar mu a hannun Allah. Sai haka sai ta ce to alhamdulillah, tunda ka bar mu a hannun Allah ba za mu taɓe ba. Ai shi yasa da Annabi Ismail ya ji kishi, ruwansu ya ƙare, da ya shura kafansa shi yasa ruwa ya bulbulo. Kaga a hannun Allah kenan. In kana so ka bar ƴaƴanka a duniya, ka ce Allah ka bar ma Allah a hannun Allah. In ka ce ka bari a hannun waɗansu, za su yi disappointment naka. Duniya mafi yawa haka duniya suke, akwai masu riƙewa, amma galibi wani kana duniya kana mutuwa an manta da kai. Waɗansu ma sai an ka mutu ma sai su zo wajen yaran su ce na ɗauki nauyin makarantan. Wallahi ana gama ta'aziyyan, ana gama jaje kwana 40, in an buga mishi waya ya daina ɗaukan waya.
Wata ma matan fancon mijinta ma za ta bi an dinga waina ta, sai an ta zina da ita kafin a bata kuɗin fancon. Ta dinga bi ta zama sai ka ce yar kwangila, kuma fancon mijinta ne. Ka ce wai mutane ƙasa zai zauna lafiya ba kwa cika haƙoƙi irin waɗannan? Ai da waɗannan abubuwa kuna barin marayu, ku ba kwa tunani in kun bar 'ya'yanku kuma za a walakanta su yadda kuka walakanta 'ya'yan waɗansu. Ku taimake su, ku ba su abinci, ku taimake su. Menene damuwansu? Ba ka iya yin daidai sai Allah. Iya ƙarfinka abinda za ka yi, ka yi taimako daidai gwargwado. Ko baka tara marayu da yawa ba, ko guda ɗaya ne ka taimaka, ka shafa kan shi, ka rarrashe shi, albarka za ka samu. Allah ya muku albarka.
Amin.
Kai tsaye, matan da mijinta ya sake ta tana da ciki, to in ya sake ta shi bai iya saki ba. Akwai matan da in tana da ciki tana da bala'i da yawa, tsokanan yau daban, tsokanan gobe daban, ita haushin kowa take ji, mijinta ma abokin gabanta ne, za ka ganta a kafes take. To amma mijin in ya gane wannan ya yi haƙuri, ya yi haƙuri. Amma kuma kada tana da ciki tana cin ƙwallon mai gida, kada tana da ciki suna kokowa da mai gida, dan cikin nan in ya taɓa ta zai kashe abin da yake cikin. Ina fata an gane. Kuma mata mai ciki kata dinga neman tsokanan kishiyoyi, don kishiyar nan in ta zo garin tsautsayi ta dan taɓa ta kaɗan za a ce ta kashe mata yaro, sai a je a ɗaure ta, ta yi kisan kai. Ina fata an gane, laifi ne. To me yasa wani shari'a ya ba da dama za a iya barar da ciki? Shari'a, wani shari'a ya bayar za a iya barar da ciki? Na farko, idan in likitoci suka duba masalaha, suka duba za a haifi yaron SS, wato yaron sikila, ke matan sikila ce, wato in an duba jinin, in an gwada, ke in kin haihu da mijinki abinda za ki haifa ɗan nan zai zama, wato zai zama damuwa. Kun gane? To wannan likitoci, a fannin likitoci an yadda suna za su iya barar da ciki. Da wannan ne kuke gani in an je gwada jini, in an je gwadawa ma'aurata in za su yi aure, ba ana gwadawa ba, za a duba a gani. To in an gani ke naki, in na zo fili karatu zan buɗe karatu, amma yanzu na yi shi a duhu ne, zan kira sunayen sai ku gane. Ina fata an gane. Main point ɗina dai, ba a sakan mata da ciki. Kuma idan ka saki mata da ciki, idan ka sake ta tana da cikin wata 3, to in wata 9 ne sai ta yi wata 6 kafin nan iddanta ya ƙare. Idan kuma ka saki mata da ciki yau, ka sake ta yanzu nan awa ɗaya kana sakanta, na sake ki, to kana sakanta sai ta haihu bayan awa ɗaya ta gama idda.
وأولاة الأحمال أجلهن أن يضعن حملهن ومن يتق الله يجعل له من أمره يسرا.
Allah ya ce ba wa ulatil ahmal, ahmal wato shine mace mai ciki, ajaluhunna wato adadin, wato dn karewan iddanta, ajaluhunna an yaba ana hamlahunna, wato ta haifi abin da ke cikin cikinta. In ta haihu wato ita ta gama iddanta. Sai malamai suka tattauna, yanzu idan an saki mata ta gama iddanta za ta iya ɗaura aure? Suka ce za ta iya ɗaura aure, amma sai dai haramun ne ko kuma makaruhi ne a sadu da ita a jinin biki. Kamar a mazhabin Malikiya ma ba kyau a sadu da mace tana jinin haila. Ko matanka ne ka sadu da ita tana jinin haila, laifi ne a Malikiya. Ina fata an gane. Kuma laifi ne a dokan Allah. Ƙur'ani ya ce,
ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله.
قل. Me yasa?
إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Allah ya ce matan kunnen da kuke ganin su in suna cikin jinin haila, ba hana kai hugging ɗinta ba, ba hana kai fake kiss ɗinta ba, ba hana ku yi wasa da ita ba, amma laifi ne ka yi kwanciya da ita bi jima'i da kwanciyan aure. Wannan laifi ne, haramun ne, ba a so. Kun gane ko? Fa'tazilun nisa, Ku nisanci matanku suna cikin jinin haila, wala taqrabuhunna bijima, kada ku kusance su wajen kwanciyar aure, hatta tataharna, wato har sai sun yi wanka, sun tsarki, sun tsarkake jikinsu. Kun gane ko? Wannan kuma fa'atu haisukum, wato ku zo ma matan annashitu duk inda kuke so in sun gama wannan. Kun gane? Doka na biyu, in ji Allah, idan mutum kuma misali to sai ya zo zai kwanta da iyalinsa, yana kwantawa kuma ranar jinin haila yake zuwa, kaga ai wannan bai sani ba, shi ma za mu yi bayani shi, ku bi ni bashi can gaba. Yanzu ina magana ina cirewa matan da take da ciki aka sake ta, in ta haihu abin da ke cikin cikinta tana haihuwa, wato ɗan nan wato za ta iya ɗaura aure, amma ta zauna ta yi jinin biki ta gama kwana 40 ko zuwa adadin yadda zai ɗauke shi ma in mun zo bayanin za mu yi bayani. Malamai suka ce har yanzu shin idan mata an sake ta, idan kuma da aka sake ta sakin kome ne? Menene sakin kome? Akwai matan da fa in an sake ta, ku ji maganan nan da kyau fiƙo mata, ku so in ci gaba ko an canja? A bari mu yi ƙuri'a, a ci gaba ko a canja, a ɗaga hannu. To bari mu ci gaba. Kun sa abin mamaki? Yanzu idan aka saki mata saki ɗaya, da ka sake ta saki ɗaya, ka saki mata saki ɗaya, sauran saki nawa? Sauran saki biyu ko? To sunan wannan saki a fiƙihu sakin kome ne. Idan wannan mata lokacin da ka sake ta, duk wanda ya zo ya yi magana da ita bata gama idda ba, duk wanda ya yi magana da ita ya yi magana da matan aure ne. Kun gane karatun? Yadda za ka yi, yadda ka yi, in ka yi laifi, in ka taɓa jikin matan aure, gara a yi maka ɗinki da ƙofa waya. Da ka taɓa jikin matan aure da nufin jin daɗi, to gara ka je ka zauna akan wuta, garwashin wuta. Kun gane? Da ka in ka kwanta da matan aure, za a ɗauki ayyukanka gaba ɗaya da ka yi a duniya, sai a ɗauka a kai ma mijinta, kai kuma sai a kora ka wuta. Kuma ko na musulma ko ba na musulma ba, shi addinin musulunci matan wanda musulma da ba musulma ba, in dai na aure ne, in dai wato aure ne, aure ne kawai. Ina fata an gane. Malamai suka ce idan an sake ta sauran saki ɗaya, ma'ana sauran saki ɗaya, kaga sakin kome ne, akwai za a iya komar da ita. Idan an sake ta saki ɗaya, sauran saki biyu igiyan aure a kanta, kaga za a iya komar da ita. Da matan da aka sake ta, ko wato akwai abin da mata suke yi, in an sake ta saki ɗaya, kafin ta gama idda sai a ce mata iyayenta, to ki dawo, ki taho, ki zo gidan, kun yi laifi. A dokan Allah, Ƙur'ani, laifi ne, za ta zauna a gidan ne ta yi idda.
يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة.
Allah sarki.
ولا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة.
Wa tilka hududullah.
تلك حدود الله.
Wa man yata'adda hududallahi.
ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه.
La tadri la'alla Allah
لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك
lika amra. Kusa abin mamaki, idan aka sake ta ba akwai sauran igiyar aure biyu a kanta ba, za a iya komar da ita kowane lokaci. To tana matsayin matanka ne in iddan bai kare ba. Ba ku isa ku sa ta ta je ta yi tuyan kosai ba. Babu wanda yake da iko a gidan, ko babanta ko mamanta ko 'yan uwanta. In iddan bai kare ba, tunda akwai sauran igiya biyu ko igiya ɗaya, laifi ne ta je ta yi tuyan kosai. In za ta yi tuyan kosai sai ta tambaye mai gidanta, kamar yadda tana gidan mai gida in za ta yi abu sai ta tambaye shi. Haka hukuncin yake. Ɗaya kenan. Na biyu, a takbir. Abu na biyu, laifi ne yar ta an sake ta sakin kome wanda kuma bata kare idda ba, ku ce ai bari in siya mata, bari ta je ta yi JAMB, bari in je in siya mata admission ta koma makaranta, ki koma makaranta. Da baban da maman da yan uwan da suka faɗan duk sun yi laifi, saboda akwai igiyar aure. Don Allah ku buɗe kunnen ku ku ji fikiwa nan. Ko an canja karatun ne ba ku so ku ji sirri? Ilimi ne na fikihu.
Saɓanin idan mace wata ana sakanta fa aka dawo da ita, sai ka ganta ta fara sai da masara, wani zai ga ta fara sai da gyaɗa, wani zai ga ta fara tuyan kosai. Tun idan bai kare ba, to akwai igiyan aure, sai ta tambayi mai gidan. Bari ku ji, idan an saki mata akwai igiya aure idda a kanta, kuma saki na kome, ma'ana akwai sauran igiya biyu ko sauran ɗaya, ko anguwa za ta fita, in iddan bai kare ba sai ta tambaye mai gidan, sai ta buga waya: "Hello, ka san ina idda, akwai aurenka a kaina, ina so zan fita anguwa." Wallahi in ba ku yi wannan ba, bala'i kuke jawo makanku, kuna tara ranar lahira za a tsaki. In mala'ika ya shot ke, you will see, ki gani. Kaza akwai wata bala'i ma sai ta ce wallahi ya sake ni, yanzu na ji sakayam, yanzu na ji wayam, yanzu na ji sakat, yanzu na ji na baraje. Daga nan waɗansu ƙawaye kurkawa su ce habba, za a yi bala'i, akwai auren wance. Billahi azim, ki bari ko aure za ki fita ko dina za ki fita, sai kin tambaye mai gidankin nan wannan, saboda iddan bai kare ba, kuma saki na kome ne. Wani saki ne babu kome? Wanda saki uku, ko wanda mijinta ya mutu, ko wanda aka yi kul'i, ko wanda aka yi la'ani, guda shida ne. Laifi ne idan wannan mijinki ya mutu, kaga wannan ai ba maganan kome, wannan babu maganan abun nan. Idan an yi la'ani, ta yi can kayi nan, kaga wannan ba maganan kome. Idan an yi kul'i, an biya kuɗin auren sa, kin ƙara masa kuɗin aure, ake san ba maganan kome, wannan daban yake. Amma matan da za a sake ki saki ɗaya, ki je ki koma makaranta ko jami'a ba da izini wani mijin ma bai sani ba, tuni an yanka mata form ta koma jami'a, wallahi laifi ne. Ku tambaye malaman fuqaha, ku tambaye su. Muna barna fa.
والمطلقات.
Tsaya tsaya rama, akwai wani abu. Yanzu mu ci gaba da bayani. Sai malamai suka tattauna, to shin yanzu matan da aka sake ta saki nan akwai kome, wato akwai igiyan aure biyu, ya sake ta saki ɗaya, kaga sauran biyu, to amma bata gama idda ba sai ta yi zina. Fikiyu ne, ku saurara zai muku amfani. Kasa akwai matan da ta ce ai dan banzan ya sake ni, yanzu ne zan yi runs da tushe. Sai ta buga waya, hello, an sake ni fa, mu haɗu a can. To idan ta yi zina, ku ji abin da za ta yi, hukuncin da yake kanta. In ta yi zina, daga ta yi wata 2 tana idda ko sauran wata 1 ta gama ko, to sai ta yi zina. To a dokan musulunci da ta yi zina za ta sake yin idda, ma'ana za ta yi istibra'i, sannan kuma za ta zo ta yi cikiton wannan iddan. Waɗansu malamai suka ce ma ya rushe fresh za ta sake. Wasu suka ce a'a, ba bai rushe ba, za ta ɗora daga nan ne, amma sai ta yi istibra'i kuma. Kai, wani abu sai addini. Islam is a complete way of life. Kai, wani abu sai addinin musulunci. In ba addinin musulunci ba, babu wanda yake yaga yaga da rayuwar mutane yake warwarewa. Sai kuma matan da aka sake ta, an sake ta, mijinta ya mutu. Da mijinta ya mutu, ita kuma wannan mijin ya mutu, tana cikin zaman takaba kwana wata 4 da kwana 10, tana cikin yi, sai ta dance to ita bari ta je ta fara waɗansu abubuwa, ta fita, wani kuma tsautsayi ya je same ta kuma ta yi zina. To idan ta yi zina, wasu suka ce wannan iddan da take takaban da take yi ya rushe, sabo zai sake. Wasu suka ce a'a, daga inda ta tsayan nan, nan daga inda ta tsayan nan, nan ne za ta sake yin wato fresh, za ta sake maimaitawa a watan da ta shiga din, watan za ta sake, sannan kuma za ta sake yi da kuma istighfari. To akwai mata har yanzu fiqi'u suka ce akwai mutumin da in yi saki matarsa, yana sakan matan kuma saki sauran igiya biyu ko igiya ɗaya, amma da ya sake ta sai ta ce yawwa ya sake ni na huta. Ana yi kawai, kaga sauran akwai sauran kwana ɗaya idan ta ya ƙare ko, kawai sai ta je ta ɗaura aure. Ta ce tun da ya riga sake ni, ni daman na gaji da shi, sai ta ɗaura aure. Ta yi friendship, aka yi nema da ita, ta je ta ɗaura aure. Idan ta je ta ɗaura aure, a dokan musulunci kun ga wata ɗayan nan za ta biya, kuma za ta yi ma wancan mijin idda. Wancan mijin za ta yi mishi idda.
Wanda ya kwanta da ita za ta yi mishi idda, sannan wannan ita kuma za ta cike ta daga inda sauran wata ɗaya ɗin nan ya rushe gaba ɗaya, za ta fara fresh. Kun gane ko ba ku gane ba? An canja salon karatu. Kai, addinin musulunci akwai warwarewa. Allah ya muku albarka, Allah zana da Najeriya lafiya, Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.